Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda a yau shine zama na uku wanda muke tattaunawa akan kafofin sada zumunta, wasu manhajoji ne ya kamata mutum ya je ya buɗe account, kuma sannan wasu account ne ya kamata mutum ya bi domin amfanan shi da kuma amfanan duniyarsa da lahirarsa gabaki ɗaya. A wancan zama namu na baya mun tattauna akan TikTok da Instagram, wanda a yau insha Allahu za mu tattauna akan Facebook, manhajar Facebook. Mu ga wasu account ne ya kamata mu bi, sannan kuma wasu salo ya kamata mu bi wurin ganin cewa mun amfani wannan manhaja. A yau ma kamar kullum muna tare da Sheikh Abdulshakur Amin, wanda za mu tattauna dangane da wannan manhaja tare da shi a yau. Ya Sheikh, barka da wannan lokaci.
Akramakumullah. Sai dai kafin ka ɗora.
Na'am.
Ba Sheikh ba ne. Almajiri ne, eh mana.
To wannan shine yake alamta cewa kai shehin ne.
A'a.
Saboda duk wanda ka ce mai shehi ya yarda kai tsaye, to wataƙila akwai alamun kokwanto a ciki, amma wanda kuma ya ɗan ja, to shine ma asalin wanda zaka ga misali yake babban shehin. To Allah dai ya sanya albarka.
Amin summa amin. Amma dai
Yawwa, masha Allah. So me zaka iya ce mana dangane da shafi na Facebook?
To, Facebook dai kusan shine oldest social media platform.
Jagora kenan.
Shine kan gaba gaskiya, saboda a kusan duk wani social media da suka zo sun zo bayan Facebook ne, su Instagram, su Twitter da sauransu. Duk da dai Twitter shi ma daɗe, amma ban jin Twitter ya zo kafin Facebook. Da Facebook yana nan ina jin tun wuraren 2006.
Five aka yi Facebook.
2005, ka gani ko? So shi ya fi su daɗewa gaskiya. To za ka samu mutanen da suka yi amfani da Facebook sun fi kowane mutanen da suke amfani da sauran social media yawa da sauransu. So wuri ne da akwai jama'a sosai, kuma kamata a ce tunda akwai mutane sosai, mutane su san su waye za su riƙa bi a wannan kafa ta Facebook. Tun za ka ga har ƙananun wayoyi wanda za ka ga ba sa WhatsApp, ba sa Facebook, irin waɗannan Chinese Chinese wanda za ka ga suna yin Facebook.
Suna Facebook amma ba sa yin ragowar Ai ka san shi idan aka zo magana akan Facebook, cakwakiyan ta yi yawa ne, Alhaji.
Ba sa yin ragowar, ƙwarai. Sosai, ƙwarai da gaske.
Ka gane?
Ƙwarai da gaske.
Cakwakiyan ta yi yawa ne. Duk wani irin mutum da kake nema akwai shi wannan shafi.
Akwai shi a Facebook.
Kaga akwai irin su abin da ya shafi ɓangaren malamai, shi ma nashi ƙalubalen rikicin daban.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya shafi ƴan boko aƙida, su ma nasu rikicin daban. Abin da ya shafi ƴan siyasa, nasu rikicin daban.
Sosai.
Abin da ya shafi ƴan kasuwa, su ma nasu rikicin daban.
Ƙwarai da gaske.
Kowane gaɓa ka ɗauka zaka ga kawai akwai barazana ne sosai.
Akwai cakwakiya.
Kuma a yanzu duk mutuncin mai mutunci sai ka hau Facebook a zage shi.
Ƙwarai kuwa.
Duk rashin mutuncin mara mutunci in ana son sai a wanke shi a shafin Facebook.
Ƙwarai kuwa. Kaga ana ba shi girma da sauransu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. So don haka gaskiya mutane sai sun yi taka tsantsan. Kafin mu fara duba wasu shafuka ne, zan so in ba mutane shawara musamman akan abin da ya shafi comment. Comment. Mutane suna mantawa da comment. Yanzu mutum ne zai zo zai posting abu, za a kira shi a ce abin nan da kai bai dace ba. Sai ce to shikenan, ba damuwa. Sai ya je ya goge wannan posting ɗin da yayi. Kaga iya zunubin da ma zai samu misali in ma a lahiran ne, iya ɗan lokacin ne da mutane suka kalla, amma ya tuba shikenan, falillahil hamd. Maybe Allah zai yafe mai da abin da yayi.
Da sauransu.
Amma kaga comment, ka je kai comment na banza, a nan take aka ce ka koma inda kai comment, ba ka iya komawa ba.
Ƙwarai da gaske, saboda
Maybe account ɗin wanda ya posting ɗin ma ka manta sunan account.
Ƙwarai. Yadda za ka tracing comment ɗin sai ya zama aiki.
Yawwa. Kuma comment ya fi posting daɗewa. Kamar yanzu misali in ka ga Twitter, suna da wani tsari, ko mai post ɗin ya goge post ɗin, comment ɗin na nan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Ka gane?
Ƙwarai.
To wannan yana daga cikin illar comment.
Issues, ƙwarai.
So ni zan amfani da wannan dama in ba mutane shawara. Ka san me za ka yi comment. Wani lokaci ana ta faɗakar da mutane, ku san me za ku yi posting, ku san me za ku yi posting, amma wallahi comment ya fi posting illa.
Ya fi haɗari.
Kuma comment ɗin nan da kake gani ya fi taɓa zuciyar mutane. In za ka yi posting, mutum bai ma damu da kai, bai following ɗinka ba, ba ruwan shi. Ka gane?
Haka ne.
In kuma ya following ɗinka, to wataƙila dama yana son irin abubuwan da kake yaɗawa.
Da kake Posting, ƙwarai.
Amma comment, mutum fa bai gayyace ka ba, ka je profile ɗin shi kana bin shi, sai ka mai comment ɗin da zai cutar da shi a zuciyar shi. Ka fahimta?
Na gane.
Da haƙƙi ko ba haƙƙi, wannan Ubangiji dole zai muku hisabi tsakaninka da shi akan wannan abin da kai comment.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Kuma shine abu mai sauƙi, mutum yanzu ya ma comment ya tafi ya manta.
Wallahi kuwa.
To wannan yana da matuƙar illa sosai sosai.
Illa Sosai.
To ni gaskiya a wannan manhaja ɗan tsaraba da zan bayar suna da yawa gaskiya. Akwai account ɗin da suke suna da yawa, amma a taƙaice zan taƙaita.
Da yake
Wasu sun shafi ɓangaren addini, wasu sun shafi ɓangaren mutane individual, wasu kuma sun shafi ɓangaren tarihi, wasu kuma sun shafi ɓangaren jami'an tsaro, wanda duka suna da muhimmanci.
Sosai kuwa.
Amma kafin in fara, za a cire malamai a ciki. Kamar yadda ka sani, malamai sun fi yawa ma a Facebook.
Sosai.
Kuma malamai ba sai mun ce abu malam wane ba, abu malam wane. Kawai shawaran da zan bayar abin da ya shafi malamai shine, ba wai kawai ku ta bin malamai kuna kallon abubuwan da suke yi ba, ba tsari ba. A'a, malaman nan karantarwa suke yi. To ya kamata a ce ka san lokacin da suke posting, kuma ka san wane karatu suke yi, suke live, saboda ka dinga ɗaukar littafi kai ma inda kake kana bibiyan su.
Kana bibiya.
Ko kuma ka dinga sanin lokacin da za su ɗora, kai ma sai ka dinga ɗorawa.
Masha Allah.
Kamar yanzu misali, kaga Dr. Abdallah, zai misali da shi, Gadon Ƙaya, yana yin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ranar Lahadi, duk Lahadin duniya bayan tsakanin magariba da isha.
Yana yi.
Yana yin wannan. To kaga yanzu kai zaka iya ɗaukar ka sayi littafin nan ka ajiye, ka san duk ranar Lahadi kana da darasi, za a nuna maka kaman kana masallacin da yake gabatarwa ne. Kuma kaga yanzu Zadul Ma'ad karatu ne da yake na yadda zaka inganta rayuwanka daidai da koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi Ga shi Zadul Mustaqni, karatu ne na fiqihu da yake yi ranar Laraba tsakanin magariba da isha.
Sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da
Shi ma wannan kaga zai taimake ka da wasu. To ba shi kaɗai ba, malamai da yawa suna da wannan schedules ɗin. To sai ka ɗauko malami Ahlus Sunna wanda ya yi maka, sai ka duba ka ga wasu lokuta ne yake karatu, wasu irin karatu ne yake yi. Yawwa, zan bibiya, eh, to lokaci zuwa lokaci sai ka drafting ko sau biyu ne a sati.
Masha Allah.
Wannan yana da matuƙar amfani.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to shafin da zan fara mana da shi shine Karatuttukan Malaman Musulunci.
Karatu sunan page ɗin kenan.
Sunan pejin kenan, Karatuttukan Malaman Musulunci.
Musulunci.
Yana da followers sama da 500,000 da wani abu a shafin Facebook.
Masha Allah,
Kuma ɗan uwa ne Ahlus Sunna, yana yaɗa short videos na malamai sosai wanda zai amfanar matuƙa da gaske. Kuma duk wanda yake kallon videos ɗin malamai zai iya sanin sunan wannan shafi, saboda shafin gaskiya ya sanu, an san shi matuƙa sosai sosai.
Ina jin kamar yana da page ma a TikTok.
Yana da shi a TikTok. TikTok ma yana da followers sosai.
Yana da Followers sosai, ƙwarai, na san.
Yana da shi a TikTok, yana da shi a Instagram, yana da shi a YouTube.
Masha Allah. Tabarakallah.
So wato Allah ya sa wa shafin albarka ne. Kuma alhamdulillah bai yaɗa wani shirme da shiririta, irin rikici tsakanin malamai ya yaɗa, a'a, ya dinga sa hotunan batsa ko mata, a'a, da aka ci karatuttukan nan kawai karatuttukan yake sa.
Wani kawai karatun dai, Karatun ne zalla. Masha Allah.
Kuma ba iya short ɗin ba, yakan sa full ma, ka gane cewa ba wai yana neman attraction ne na mutane ba.
Followers da
Ka san wani iya inda zai ɗau hankali nan zai yanko sai ya sa.
Ƙwarai, sai a sa.
Sannan kuma bai canza irin title ɗin nan. Ka gane, misali yanzu malami ya ce Allah ɗaya ne, wani kuma sai zo a title ɗin bidiyon, maimakon ya ce malam wane ya ce Allah ɗaya ne, sai post ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka ce? Wani sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ji abin da malam wane ya ce?
Ƙwarai kuwa.
Tabɗijan.
Duk dai saboda dai
Saboda ya jawo hankalin mutane. So wannan Zaka shine hanyar da zaku gane fake account ko kuma account ɗin da suke neman mutane suke yi ba dan Allah ba.
sosai. Interaction kawai.
So gaskiya zan yi recommending wannan shafi saboda gaskiya Yawwa, gaskiya yana da matuƙar tasiri a kafan Facebook.
Karatuttukan malamin musulunci. Masha Allah.
Eh, sannan kuma sai Tsangaya Online.
Tsangaya Online.
Eh.
Masha Allah.
Su kuma ƴan uwa ne da suke yaɗa karatuttukan Alƙur'ani na gwanaye, sannan kuma suna yaɗa karatuttuka na yara.
Sannan kuma suna motivating mutane wurin ganin cewa sun so Alƙur'ani. So wannan shafin shi ma gaskiya shafi ne wanda ya kamata ya kai matakin a ce an bibiye shi.
Masha Allah, tabarakallah. An bibiye shi ƙwarai da gaske.
Bari mu ga, bari mu duba shi mu ga kamar followers ɗin su nawa ne. Ka duba shi?
Ga wannan dai kamar 107K, sai dai kamar group ne wannan.
Group ka gani?
Group ne.
Akwai shafi suna da followers 88,000. Eh, 88,000, Tsangaya Online.
Eh, na gan shi.
Yawwa. So suna sa mutane ƙaunar Alƙur'ani.
Masha Allah.
Matuƙa da gaske. In kana bibiyan su, ba wai za su ma wa'azi bane ko wani abu, a'a, suna yaɗa karatuka ne na Ƙur'ani da sauransu. To amma wallahi wannan abun, wani bidiyon ka gani zai sa ka ji kana son Ƙur'anin, kai ma bari ka fara ba ka yi.
Bari ka fara ko ka gani Motivating ɗin mutum kenan.
In kana yi sai ka ji bari ka dage. Yawa, an yi motivating ɗinka. So gaskiya suna da ƙoƙari matuƙan gaske, matuƙa da gaske.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah.
Sai kuma abin da ya shafi tsaro.
Security.
Eh, akwai Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano. Gaskiya ya kamata mutane su rinƙa following bawan Allah nan.
Abdullahi Haruna Kiyawa.
Dalili Eh, Abdullahi Haruna Kiyawa. Dalili shine duk wani abun tsuntuwa da police suka kama, ko wani abun almundahana, ko wani ta'addanci da sauransu, to yana ƙoƙari ya yaɗa, saboda shine yake magana da yawun 'yan sanda.
Yawan 'yan sanda, eh.
Musamman wanda ya shafi jihar Kano. To idan ya yaɗa, zaka ga alhamdulillah ana samun natija. Akwai mutanen da da yawa an sace musu mota, sun samu motansu ta wannan ɓangaren. Akwai mutanen da yawa da an ko yaran nan da aka sace, wasu aka ce Inyamurai sun sace yara Hausawa, sun je sun maida su arna, sun canza musu suna da sauransu. To a shafin shi an nuna yaran da bidiyon su da hotuna da sauransu. Akwai yarinya ɗaya da aka ce ma iyayenta ba a gansu ba, da Allah ana so. To mafi akasari wasu iyayen duk anan suke gani.
Duk anan Suke gani.
So gaskiya yana da matuƙar amfani akan mutum ya je yana bibiyan shirme da sauransu.
Shirme su ƙwarai.
To kaga irin wayannan abubuwan da kuma duk wani update da ya shafi tsaro.
Tsaro, eh.
A nan zaka samu namban wayan polisawa, zaka samu a nan police, sahihin zance dangane da recruitment na police. A'a, duk dai irin wayannan abubuwan mai amfani, kaga zai taimaka wa mutane wurin ganin an samu abin da ya kamata.
To masha Allah.
Sai kuma wanda muka yi magana akan shi, Muhammad Ubala Kiru. To ya ma fi tasiri a Facebook.
Kiru, eh, mun magana akan shi. Ƙwarai.
Ya fi tasiri a Facebook. A lallai yana da ƙoƙari a Facebook. Idan da zaka bibiyi wannan ɗin shi, kullum yana rubutu.
Yana rubuce-rubuce.
Kullum yana rubutu, kuma shi ma is worth following. Dalili abin da ya sa ma na ambace shi, saboda shi gaskiya ba kamar sauran influencers ɗin ba ne. Muna da influencers sosai sosai a yankunan mu na arewa, amma gaskiya ba kaman sauran ba, shi ya ɗan fita daban. Ba zan faɗi dalili ba saboda kar wasu su mun fassara, amma dai a barshi a iya hakan. Duk wanda ya je bibiya zai fahimci abin da ni nake nufi a nan wurin.
Masha Allah.
Though dai ga lokaci na ta hararen mu, kana da shafin da zaka ƙara mana ne?
Eh, akwai shafi ɗaya, sai dai ba shafi ne na Hausa ba. Na Turanci ne, kuma dai ɗan uwa ne, ɗan Najeriya ne wanda yake, sai dai Bayarabe ne. Sunan shi Abdulsamad, amma sunan page ɗin shi Qari Basmat.
Qari Basmat.
Eh.
Zan duba shi.
In ka duba page ɗin shi, gaskiya yana posting amazing content wanda mutane za su fa'idantu sosai. Ɓangaren ya fi shahara dai ɓangaren karatun Alƙur'ani. Yakan yi rinƙa yawo akan tituna haka, a Lagos yake. Amma dai yana yawo dai garuruwa da yawa, yana zuwa. Mun taɓa ma wani hira da shi lokacin da ya zo, lokacin da ina Offa.
Eh, na
Da ya zo Offa, ya zo Ilorin, sai na ce mishi ina Offa, sai ya zo Offa, muka yi wani interview da shi, aka yi mai interview. So yana yawo dai garuruwa daban-daban haka. So yana samun makaranta Alƙur'ani ya musu interview, kuma ya riƙa yawo a titi haka, mutane suna karatu, yana ɗauka da sauransu, yana posting a page ɗin shi. So gaskiya page ɗin shi
Kamar dai shafin Nur TV kenan wanda Modibon Sokoto ya fara, amma shi yana yi ne a manhajan YouTube. Shi ma ya fara, shi ma kaga ƴan uwa ne, Ƙur'ani ne kawai yake following, yana bi, yana interview da su, yana documentary, ko kuma yana sa su su mishi karatu.
Masha Allah. Kaga shi ma wannan yana da matuƙar amfani sosai.
Duk da dai lokacin mu na harara, akwai shafuka biyu da ya kamata su ma a bi, su kuma abin da ya shafi tarihin Hausa ne. Akwai wani shafi na Lugude.
Lugude.
Eh.
Masha Allah.
Yana sharing abubuwan da suka shafi tarihin Hausawa da asalinsu da sauransu. Wato gaskiya shafin ya cancanci a following, a bibiyi wannan shafi. Da kuma a gurguje sai kuma Dandalin Tarihin Magabata.
Masha Dandalin Tarihin
Magabata. Shi ma wannan yana sa tarihin sarakuna ne, manyan arewa, yana sa tarihin malamai da sauransu. Kaga su ma wannan it was following saboda aƙalla dai yawwa, asalinka kuma abu ne mai kyau.
Mutum ya san dai background da sauransu,
Ya fi akan a ce ka je ka bi wani wanda zai zo ya gurɓata rayuwanka da kuma wannan makamancin wannan gaskiya. To wannan dai shine a taƙaice a gurguje.
Masha Allah.
Idan kana da wani abu saƙo da zaka bamu, ranka shi daɗe, kafin mu rufe wannan program.
To ai ka gama cewa komai.
A dai ce mana wani abu.
Ƙwarai kuwa, ka gama cewa komai. To alhamdulillah, kamar yadda dai shugaban ya mana bayani, tunda shi shugabana ne kuma mai gidana ne.
Shugaba mara mabiya ba.
Kuma ogana ne.
Shugaba mara mabiya.
Ya mana bayani a social media akwai wurare daban-daban, akwai pages kala-kala da mutum zai bi ya amfana. Kamar yadda muka faɗa a episodes ɗin da suka wuce, episode na farko da episode na biyu, duk dai abu ɗaya ne za mu ta maimaitawa dai, mutane su yi ƙoƙari mu ribaci waɗannan kafafen Manhajoji na sada zumuntan nan.
Manhajoji.
Kamar yadda Facebook ɗin nan, mutanen mu sun fi yawa a Facebook.
Gaskiya ne.
Kuma in ce ba ma mutanen ba, ko ina ma an fi yawa a Facebook. So waɗannan pages ɗin da muka kawo da ma waɗansu wanda ba mu ambata ba. Akwai wasu followers ɗin da suke following wannan tasha ta Salam TV, na san sun san wasu pages ɗin da yawa.
Da yawa sosai ma kuwa.
Za su iya dropping a comment section.
So yawwa, wanda zai amfani mutane.
Saboda wanda zai zo daga baya kalla, kaga an bibiya an gani, sai mutane su amfana gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Insha Allah. Wannan shine.
To duka duka dai a nan za mu kawo ƙarshen wannan zama insha Allahu, sai ku saurare mu a sati na gaba domin samun sabon wannan shiri. Wassalamu alaikum. Za ku iya following Salam TV Nigeria a manhajojinmu da ke kafofin sada zumunta, Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Sai ku danna mana subscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.